Tinubu shugaba ne wanda yake duba gobe ba yau ba, sannan kuma yana ƙoƙari ya ga cewa an yi abin da zai taimaki 'ya'yanmu, ba wai abin da mu yau za mu ji daɗi amma gobenmu ta zama cikin wahala.
Siyasar zamani.
Najeriya ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ƙasar da take da al'umma sama da mutum miliyan 200. A yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke zama shugaban wannan ƙasa tsawon shekaru 3 a yanzu. A cikin shirin siyasar zamani, a yau mun samu baƙuncin Abdulaziz Abdulaziz, babban hadimi akan kafofin yaɗa labarai ga shugaban ƙasa. Barka da shigowa.
To, barkanmu da sannunku.
To, Malam Abdulaziz Abdulaziz, masu kallon mu na san sun ƙagu a yayin da kuke fuskantar suka daga jam'iyyun adawa game da yadda kuke gudanar da ayyukanku na gwamnati. Musamman akwai matsaloli waɗanda suka yi wa Najeriya katutu, matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki, wanda duk ana ta'allaka shi ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda wasu suna gani kamar rashin ƙwarewa ne har ta kai ga mutane suna ta wannan ƙaraji ɗin. Sannan akwai wasu alƙawarruka da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a yayin yaƙin neman zaɓe. Za mu tattauna da kai domin a yi wa masu kallon mu warware zare da abawa.
Bismillah, masha Allah.
To, za mu so ka fara yi mana ɗan ta'aliki dangane da tsananin rayuwa da ake fuskanta a Najeriya wanda ake ta'allaka shi da gwamnatinku.
To, maganar gaskiya, akwai wani mawaƙin Hausa a Garba Supa da yake cewa wai kowa ya ce bai da, ana ta faɗin babu kuɗi gari, kowa ya ce ba kuɗi shine bai da su. Kusan babu moment, babu wani lokaci a tarihin Najeriya da za a ce wai duka 'yan Najeriya suna cikin walwala da wadata, ba a taɓa samu ba. Shi ya sa ma kullum muna wata irin tafiyar kura. An san tafiyar kura? A yi gaba, a yi baya, a ce a'a ai gara jiya, a'a, saboda kullum ɗan adam ba za ka taɓa gamsar da shi ba. Haka ne ɗan adam yake. Of course, ba wai muna cewa babu matsi ba. Ba wai ina nufin haka ba ne, amma ba kamar yadda na ce, babu wani lokaci da za ka ce wai kowa a wadace yake babu ƙorafi. Amma wannan abubuwan da suka faru a cikin shekara 3 da suka gabata ta gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, abubuwa ne waɗanda sun faru ne sakamakon ƙoƙarin sauya akalar yadda tattalin arzikin Najeriya yake tafiya tsawon shekaru. Kasancewar mun daɗe muna zaman ƙarya. Kullum ina faɗin wannan kalma na cewa, kamar yadda masana ke faɗi, an gina Najeriya akan wani irin fandisho, wani irin tubali wanda dama ba zai yi ɗore ba. Kasantuwar cewa ba yanda za a yi ka ce ƙasa misali ba a biyan haraji, sannan kuma gwamnati tana biyan tallafi a abubuwa da yawa, ilimi, man fetur, wane ne, kusan komai da yake faruwa. Duk ƙasashen duniya, musamman waɗanda ba wai ƙarfin arziki ne su ko ba su da yawan jama'a, ba yanda za a yi ka ga, ko kuma waɗanda kai suke da yawan jama'a, ba yanda za a yi ka ga suna tafiya haka. Domin ko ƙasashen da kullum in an yi magana ɗan Najeriya zai ce maka America ko Turai ko ai, ba haka suke ba. So wannan harka ta subsidy wanda tsawon shekara kusan 50 aka gina ta tun, ko kuma 40 da wani abu, ana magana 50 ɗin ma, tun 1970, 75, 76, lokacin Obasanjo na farko yana soja. Abu ne wanda yake ya kai mu ga gaɓar da muna kashe kuɗin da ya kamata a ce jikokinmu ne ma za su kashe su. Sakamakon cewa an zo ana ta ɗiban kuɗi, ya kai ga ana ciyo bashi domin a biya kuɗi domin a siya man fetur mai rangwame. Amma babban abin da ya kamata mutane su gane shine akwai a tattalin arziki, a ilimin tattalin arziki akwai abu biyu. Akwai two sides ne. Akwai abin da ake kira consumption, ma'ana kamar abubuwan yau da kullum na ci waɗanda za su ƙare. Akwai kuma production, shine menene za ka yi wanda zai kawo maka kuɗi. So idan consumption ɗinka ya zamana cewa kawai abin da muke yi kawai consumption ne amma babu Production. So in gwamnati ma za ta saka tallafi a ilmance ko kuma abin da ya dace shine a saka a production ba a consumption ba, ma'ana a saka a ɓangaren da gina al'umma ne ko gina mutane ne ko kuma gina ƙasa ne. Misali, in ka ɗauki tallafi ka bayar a harkar ilimi don yara su samu ilimi mai kyau, wannan abu ne wanda zai iya taimakawa al'umma a gaba. Ko kuma in ka ɗauki tallafi ka saka a samar da wutar lantarki, ba wai rarraba wutar lantarki ba, which is another issue. Samarwa ɗin ya zamana an samar da wuta mai wadatacciya domin a samu masana'antu, a samu production, wannan abu ne mai kyau. Ko kuma ka ɗauka ka saka a harkar zirga-zirga, a sufuri, a yin titina, yin hanyoyin jirgin ƙasa, inganta tashoshin ruwa, duk waɗannan abubuwa ne waɗanda za su taimaka wa tattalin arziki. Amma shi harkar subsidy ko tallafi a abin da ya shafi kamar man fetur abu ne wanda yau in ka sha, gobe ma sai ka sha, jibi ma sai ka sha, and then at the end ba wani canza rayuwar mutum zai yi a hanyar da.
To Malam Abdulaziz, ana zargin cewa matakan da gwamnatin ku ke ɗauka sun yi wa jama'ar Najeriya tsauri, duk da cewa masana sun sha ba da shawarwarin yadda za a sassauta. Me ke faruwa ne?
To, wace hanya ce wadda za a sassauta? Na farko dai bari in gaya miki abu na farko, na sani shugaban ƙasa Tinubu mutum ne mai tausayi kuma mai jin abin da yake faruwa. Wani lokacin mutane sukan ban dariya, ko kwana biyun nan da suka gabata muna magana da wasu manyan 'yan jarida suke cewa mu da muke shiga cikin mutane. To waye baya shiga cikin mutane? Dukkanmu muna shiga cikin mutane. Kuma ko shugaban ƙasa da yake zaune a villa yana da kusan an daɗe ba a shugaban ƙasar da yake da kunnuwa irin shugaban ƙasa Tinubu ba. Yana da abokai, yana da mutane da yake mu'amala.
Malam Abdulaziz, Malam Abdulaziz.
Bari in kai ga point. Yana sauraron su ƙwarai da gaske, yana jin me yake faruwa. So yana ba wai kuma kamar yadda ya taɓa faɗa, in akwai wata hanya mafi sauƙi wajen yin canjin nan da an yi ta. Kuma alhamdulillah yanzu fa ya kamata a ce maganar da muke yi daban ce. Domin daidai misali yanzu wannan matsatsin da aka shiga, daidai misali cikin ikon Allah ana fita ko ma an ce an fita daga cikinsa. In ban da wannan yaƙin Iran da America ɗin nan da ya ƙara mai da mu baya ta hanyar ƙara kuɗin man fetur. Amma wadatuwar kuɗi a hannun gwamnati ya sa an fara ganin sauye-sauye da dama. Mutane sun manta da cewa lokacin da gwamnatin nan ta zo, jihohi da dama ba sa iya biyan albashi. Jihohi da dama sun zo suna rarraba percentage. Sai yau baka ma san, ni na sani ina da 'yan uwa waɗanda suke ma'aikata ne a gari ma kamar Kano wanda ita ba ta ma da matsala. Amma in ka je kamar Nasarawa, Kogi, wasu ƙananan jihohi, Zamfara, in kuka tuna under past administration za a zo ma wani watan ba albashin ko kuma baka ma san nawa za a biya ka ba. Yau an biya ka in albashin ka 100,000 ne, wani wata an biya ka 80, wani wata an biya ka 70, wani watan 65, ba ma ka da tabbas. Wani lokacin kuma wasu ministry su samu, wasu ba su samu ba. Amma yanzu magana ake ta cewa an wuce wannan matsalar. Magana ake ta cewa jihohi da dama suna ɗaukar ma'aikata, federal government tana ɗaukar ma'aikata isu saboda me? Saboda akwai rarar kuɗin da za a yi haka. An rage rashin aikin yi. Magana ake ta cewa an ɗauki kuɗi kusan biliyan 200 an zuba a kan taimakon 'ya'yan talakawa ya zamana cewa ba su zama drop out ba, wato sun fita daga makarantu sakamakon kasa biyan kuɗin makaranta. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda za mu ce wato ɗa mai ido ne da aka samu daga wancan matsin da ake ganin an shiga.
Akwai raɗe-raɗin cewa ku da kuke hadiman shugaban ƙasa waɗanda kuke iya ganin abu ku gaya masa ko ku ba da shawara musamman a fannoni daban-daban, ba kwa isar da saƙon wajen shugaban ƙasa yadda ya kamata. Ba a gaya wa shi shugaban ƙasa halin da talakawa ma ke ciki.
Na gaya maka ba ma wai gaya masa ba, shi da kansa yana ganin komai kamar yadda ya faɗa shekaran jiya ranar Alhamis da ya yi zaman cin abinci da 'yan jaridu a fadar shugaban ƙasa, ya faɗi cewa yana karanta jaridu religiously, wato ka'in da na'in kullum da safe. Kuma mu ɗin ma muna gaya masa, ba ma wai kafin ma ka gaya masa shi da kanshi yake tambaye, shi da kansa zai tambaye ka me yake faruwa, how are we doing, what is the issue. Kullum irin maganganunsa kenan because yana son ya ji me yake faruwa. Kuma Allah ya sani muna ƙoƙarin isar da saƙonni na irin in akwai matsala a nan, in akwai matsala a can, ko kuma ga abin da ya kamata a yi da sauransu, kuma ana yi. Yanzu misali ni da shi mun yi magana akan taki, kuma akan haka na san abin da aka yi.
Yadda za a sassauta al'umma.
Yes, so duka irin waɗannan akwai abubuwan da Ana yi kamar yadda na ce, gwamnati abu ne wanda yake da sarƙaƙiya, kuma kamar ɗaki ne wanda kawai in kai wanda yake cikin ɗakin shine zai ce maka ga inda yake yoyo ko kuma ga wani abu. Wani abun shugaba yana son ya yi, amma akwai tarnaƙi iri-iri da sauransu, da kuma sannan cewa
Tarnaƙin daga wajen hadimansa ne?
A'a, tarnaƙi, in nace tarnaƙi ai abu da ya kalma ce da take take Da ɗaukan abu da yawa.
Ɗaukan abu da yawa.
Misali kamar kuɗin ma, in akwai wadatar kuɗi ko kuma matsaloli. Yanzu misali kana son ka yi wani abu a fannin, misali ka ce titi, sai jami'an tsaro suka zo suka ce maka suna buƙatar makamai. To haka ba za ka bar wannan buƙatar tasu ka je ka ce za ka yi titi ba, ko kuma ka ce za ka yi ɗauki kuɗin ka saka a wani abu. So irin waɗannan abubuwa na yau da kullum, saboda wato daidaita kashe kuɗin gwamnati kaɗai in aka bakka da shi ba ƙaramin ciwon kai ba ne ba. Saboda kamar kai ne ko a gidanka akwai matsaloli maybe 10 ko 5, amma abun da kake da shi ya fiye solving ɗin ko ya warware matsala guda biyu ko uku ba. So dole sai ka yi tunani ka ga abin da ya kamata.
Malam Abdulaziz, Lokacin da kake aikin jarida a shekarar 2021 wurjanjan, kai da kanka ka je har daji ka yi hira da ɗan bindiga Bello Turji. To amma me yasa yanzu gwamnatin ku ta gaza kama shi har yake ƙalubalantar muhibbarta?
To biki tambaya cewa shekara da shekaru kafin wannan gwamnati me yasa ba a kama shi ba. Ni ba aikin tsaro nake ba. Amma dai ni abin da na sani tsakanina da Allah, kuma na faɗi wannan tun lokacin kan in shiga gwamnati, akwai rubuce-rubuce na kan za ka iya dubawa akan cewa matsalar tsaron nan matsala ce wadda gaskiya ƙare ta da bindiga mawuyacin abu ne. Kamar yadda kika ce na shiga daji, ba Bello Turji kaɗai ba, na je daji wurare da dama. Girman ƙasar nan da yanayin jami'an tsaron da muke da su da matsalar kan iyakoki da muke da su, matsaloli ne waɗanda gaskiya abu ne wanda zai daɗe ba a iya warware su ba. Duk da kuwa cewa ana ɗauka, ko yau da safe na gani ko jiya da daddare ne, cewa sojoji sun ɗauki sabbin mutum 5,000. Amma kilomitar Najeriya, faɗin murabba'in ƙasar nan ba ƙaramin girma ba ne da shi. A waɗannan lokutan da ke faɗa da nake zagaye, na za ka yi tafiya kuma ba na jin abubuwan sun canza da yawa. Za ka yi tafiya wani wajen kilomita 30 ma misali baka ga wani motsin jami'in tsaro ba. So akwai matsala ta girman ƙasa, akwai matsala ta iyakokin ƙasar nan da suke kusan a buɗe, wanda kuma ba wani abu ba ne, ba abu ne wanda shugabanci zai wahalar warware wannan matsalar.
Ta tabbata kenan zancen shi Bello Turji da yake nunawa cewa ya fi ƙarfin sojan Najeriya.
A'a, wannan lokaci ne, bari in gaya maka, ai shi da kansa tsoron tsoro ne misali. In yana ganin yana cika baki, amma ai ba yana kullum a cikin ɓuya yake. Bari in gaya maka, ni a matsayina na wanda na yi ido da shi, na san shi, ya san ni. Na san cewa shi da kansa yana ɗari-ɗari.
To amma me yasa ba za ka ba da bayanan yadda za a kama shi ba?
Ko wannan hira da kike faɗa, ai a lokacin da muka yi ta sai da muka canza waje daga inda muka fara zama saboda suna tsoron cewa jirgin saman sojan zai iya zuwa ya abun nan ɗinsu. Kamar yadda na ce miki, kowa lokaci ne, kowa ajali ne yana zuwa. Ba wai duk abin da kake, ai yanzu misali America shekara nawa tayi tana neman Osama bin Laden ko shugaban ISIS da aka kashe. Akwai wani lokaci kere na yawo ne, zabo na yawo, wata rana za a haɗu.
Amma akwai raɗe-raɗin cewa kamar akwai rashin kulawa da shi shugaban ƙasa yake nunawa ga arewacin Najeriya. Ta inda za ka ga idan matsala ta faru wasu suna ganin kamar ya fi mai da hankali akan matsalar kudancin Najeriya a madadin na arewacin Najeriya da muke ɗaukan jihohi 19.
To ka san magana kowa zai iya faɗan, akwai wani karin magana na Bature da yake cewa "Opinions are free but facts are sacred." Ma'ana kowa yana iya faɗan ra'ayi, amma ka zo ka kawo hujja ka ce gashi gashi gashi. Na farko in kana wannan maganar, abu na farko da ya kamata mutanen mu mu la'akari da shi shine lokacin da gwamnatin nan ta zo, mun tarar da cewa kusan gwamnatin da muka gada ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun yi wani abu da mai kama da fargar jaji. An fara wasu ayyuka da dama waɗanda a kusan ƙarshen gwamnatin. Idan mutum baya ƙaunarka ba zai zo ya tarar an fara gini zuwa foundation, ko ma foundation ma ba a kafa ba, an haƙa an fara gini, ya zo ya ci gaba ba har ya kusan gamawa. Akwai Ayyuka da dama da gwamnatin nan ta zo ta tarar, wanda na ɗaya dai ba kuɗinsu ba ne a ƙasa. Na biyu, in ma da kuɗin a ƙasa za a iya karkatar da su a yi wani abu. Amma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sa lallai a ci gaba da dukkanin ayyukan da aka gada. Babu aiki ɗaya na gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda in dai ba akwai wata matsala ta technical issue ba, amma wanda ba a ci gaba da shi ba. Ayyukan yanzu idan ka duba aikin bututun iskar gas da yake da zai samar da ayyuka da lantarki a arewacin Najeriya. Lokacin da gwamnatin nan ta zo bai wuce kashi 20 ba in ma ya kai na aikin na shimfiɗa wannan bututun. Amma a ƙarƙashin gwamnatin nan yanzu aikin nan ana maganar kusan kaso 80 da kusan kaso 90 ma, domin abin da suka rage yanzu shimfiɗa bututun ma an gama. Abin da ya rage yanzu power stations ɗin ne, waɗanda kuma ana yin ɗaya a Gwagwalada, ana yin ɗaya, za a yi ɗaya a Kaduna, za a yi ɗaya a Kano. Sannan idan ka duba aikin railway wanda zai tafi Kano, zai zo Kano da Katsina, Jigawa da Niger har zuwa Maraɗi. Wannan aikin shi ma lokacin da gwamnatin nan ta zo kaso 15 ne, amma yanzu an yi nisa. Ko yanzu kusan duk inda ka bi, a sati 2 da suka wuce ko zuwa 3, na je Dutse ta jihar Jigawa, na ga yadda aikin yake tafiya. Ga aikin titi ana shimfiɗawa na Kano Maiduguri, ga aikin wato railway na yana tafiya.
Malam Abdulaziz, mu ɗan mai da kai baya kaɗan.
Sannan in ka zo
A baya ka ce da nake maka batun kama Bello Turji, ka ce komai lokaci ne. To amma mutane suna mamakin yadda idan wani ɗan social media ya fito ya yi magana mai zafi akan gwamnati, kafin ka ce kwabo an kama shi. To me yasa haka?
Ai na gaya miki, na ce Bello Turji ɓuya yake, shi da kansa ba a waje ɗaya yake kwana ba. Yau yana nan, gobe yana nan, yana ɓuya, yana shiga ƙarƙashin kogon dutse, ƙarƙashin bishiya, wane ne. Ɗan social media kuwa ba wanda yake ko duka kowa a cikin gari yake. Misali ni da ke, ana so a kama ni ko ana so a kama ki, ba ki haɗa da wanda yake daji yana ɓoye ɓoye ba.
Malam Abdulaziz, wato akwai abin da baya-bayan nan ya ɗauki hankalin al'umma Najeriya. Sakaci da ta kai ga har an samu wani wanda ya samar da wata hukuma wadda gwamnatin tarayya wai bata san da wannan hukuma ba, har a tsohon shugaban mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar yake ƙalubalantar shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya ce ya kamata ma ya sauka tunda har za a iya samar da wannan katafariyar ma'aikata wanda mutum ya same ta kuma ya naɗa kansa ya ɗauki ma'aikata.
Ta ina ta zama katafariyar ma'aikata?
To, abin
Kawai idan mutum ya je ya kama ofis ƙwaya ɗaya, ɗaki ɗaya a Federal Secretariat, shine katafariyar ma'aikata?
Amma baka ganin
Of course, ba wai ina cewa abin da ya faru ba wai abu ba ne wanda yake mara kyau, abu ne mara kyau kuma tabbas akwai sakaci somewhere.
Amma baka ganin ba ƙaramin abu ba ne, duba da cewa har ya shiga cikin jadawalin babban bankin duniya?
Ai ban ce muke a'a, a'a, kalmar da ya amfani da ita shine na gyara, ba wai na ce kalmar da ya amfani da ita na gyara. Amma kamar yadda na ce, ai ba abu ba ne wanda yake za a ce ba komai ba ne ba. Abu ne wanda abun takaici ne, abun kaico. Amma kuma ki sani cewa masu damfara ba abin da ba za su iya yi ba, kuma ba Najeriya ba, mu kullum abin da mutane in abu ya faru a nan za a yi ta ihu a ce kaza kaza, amma wani abun irin wannan ko ma wani sa'in fiye da irin haka sai ga ya faru a wasu wurare. Akwai
Malam Abdulaziz, babban abin dubawa fa har sa wato tsarinsa aka yi wato kaman a cikin jadawalin budget na Najeriya wanda har aka je
Bari ka ji malam, wato akwai abu ɗaya, akwai irin wannan abun, abu ɗaya ne in ka yi shi, kamar misali ne ɓarawo ya shiga gida, to dan ka ce ai ya je har bedroom ɗin mai gidan, dama ya riga ya shiga gidan ai. So wa'annan matakai ne wanda babban abu na farko shine wannan takarda ta bogi da ya samu. So in kana da takarda wadda misali take nuna cewa kai ma'aikacin DCL ne, ai abubuwa da yawa za su, ko kuma kana da ID card ɗin DCL, za ka iya zuwa wurare da dama, za ka iya abun nan, ko kuma kamar yadda na baka misali, mutum ya riga ya buɗe ƙofar gida. So wannan takardar ita ce kamar buɗe ƙofa. So duk wa'innan
Kun gano tsawon lokacin da ya yi.
Kuma mutane abin da ba su sani ba shine ai mutumin nan tun bara fa, tun watan Nuwamban bara gwamnati ta gano wannan abu, ba wai fa yanzu ne abun ya faru ba.
Gwamnatin ta gano kawai an bar shi an zuba masa.
Gwamnati ta gano ba wai an bar shi ba ne ba ma. A mutumin da har an kai shi kotu, ko ba ga statement da muka fitar ba 'Yan sanda.
To Malam Abdulaziz, akwai gibi kenan a tsarin tsaron gwamnati ko kuwa ya abin yake?
Kamar ya gibi?
Duba da cewa har ya iya ya shigo ya yi abin da zai yi, ki ci gaba da zama har
Komai tsaro, kamar yadda na ce, duk tsaron abu wani lokacin ana iya samun irin waɗannan mutane ɗaiɗaiku da suke iya su beating kowane irin system. Kamar yadda na ce, akwai abubuwa da yawa yanzu kamar America, za ka ji an ce wire fraud da ake magana. Me wire fraud? Bankin a shiga yanar ko kuma kambun ajiya na intanet na banki, a yi compromising, a yi transferring ɗin kuɗi daga wani account zuwa wani account. Ana yi a wurare da dama. So irin waɗannan abubuwan, kamar na ce, abu ne mara daɗi, amma ba wai yana nufin cewa a Najeriya ne kawai aka taɓa yi ba, ko kuma a Najeriya ma wannan ba wai shine karin farko da aka taɓa samun irin waɗannan ba. Akwai irin su Emmanuel Nwude wanda ya zo ya kashe banki ma a Brazil, ya sa bankin ya durƙushe. Ɗan Najeriya ne da ya zo ya irin wannan zamba cikin amincin, ya nuna cewa shine gwamnan babban bankin Najeriya. Ya yi ta karɓar kuɗi da sunan ana gina airport da komai, ana tura hotuna ma da komai na ana aikin airport a Najeriya. So irin wannan abu ne wanda yakan faru, abu ne marar daɗi, kuma na tabbata ba za a bar abin ya wuce haka ba.
A baya-bayan nan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da masu ruwa da tsaki. Ko misali za ka iya gaya wa masu kallon mu a daidai wannan gaba tattaunawan da aka yi da shi ko kuma ganawan da ya yi da su, me aka gana kuma lokacin da suka yi taron da har shi Christopher Musa yake maganar cewa aka ce akwai wasu gwamnoni ma a wurin waɗanda duka sun gagara fitowa su faɗa wa shi shugaban ƙasan halin da Najeriya take ciki musamman
Da su wa kenan? To, ni ba ni da wannan labarin wannan taron. A bakinka nake ji yanzu.
To amma a yanzu a daidai wannan gaba, me za ku iya gaya wa al'ummar Najeriya na magance matsalolin da suke damun ƙasar?
Ɗazu na fara magana kuka katse ni. Idan ana maganar matsaloli, musamman waccan ta maganar tattalin arziki, kamar yadda na ce maka, inda ba don wannan bala'i da ya samu duniya ba na yaƙin Iran da Amerika, kusan za mu iya cewa mun fara ganin benefits, wato mun fara ganin abin da za mu iya cewa roman waɗannan sauye-sauye masu zafin da ake cewa shugaban ƙasa Tinubu ya kawo, saboda aƙalla gwamnati ta samu kuɗaɗen yin project, kuma project waɗanda za su taimaki mutane ba wai yau ba, ba gobe ba, a nan gaba.
Ban katse ka ba, Malam Abdulaziz.
Na biyu.
Shin wane ma'auni kuke amfani da shi duba da cewa talakan Najeriya yana fama da matsin rayuwa, tunda kun ce akwai sauye-sauye?
To ke ma ban ga san wane ma'auni kike amfani da shi ba, saboda na farko, kamar yadda na baki misali ɗazu, na yi magana cewa akwai lokacin da ma'aikaci ma bai san albashinsa ba, sannan ba a iya ɗaukan ma'aikata. So ko wannan matsalar kaɗai, na ɗaya yanzu misali, da gwamnatin nan ta zo bayan wannan cire tallafin mai, ai an ƙara albashi. Lokacin da aka zo, mafi ƙarancin albashi 33,000 ne, aka mai da shi naira 70,000. Sannan aka kusan ninki kenan. Sannan aka zo aka fito da wasu tsare-tsare waɗanda za su taimaki masu ƙananan ƙarfi, musamman su ma'aikata da sauran ma mutanen gari. Yanzu misali, kamar yadda na muke bayanin NELFUND, mutumin da da sai ya ɗauki albashinsa yana saving, yana ɗan tattalawa, ko kuma yana zuwa kasuwa a haka yana ɗan yin adashi ko menene saboda yana tunanin biya wa ɗansa school fees. Yanzu an ɗauke masa wannan nauyin. Yanzu akwai ɗaliban Najeriya sama da miliyan 1.500, miliyan 1.5 students waɗanda suke cin gajiyar tsarin NELFUND. So wannan kaɗai ba ƙaramin ƙaya ce aka cire wa talaka. Sannan kamar yadda na ce, yanzu ana ɗaukan ma'aikata. Yaushe rabon sai da ya zama na cewa akwai embargo a gwamnatance na rashin ɗaukan ma'aikata. A yanzu jami'an tsaro kaɗai, yanzu civil defense, immigration da wane ne sun kusa gama ɗaukan jami'ai 10,000. Wannan sojoji da sojoji sun ɗauki under this government ya fi haka. 'Yan sanda suna da approval na 30,000, ina ga sun ɗauki wajen 15,000. Haka abun yake a jihohi. Sannan project da ake yanzu, duk hanya da ake yi ko kilomita 1, kin san adadin mutane da suke cin abinci. Gidajen da ake ginawa a Kano ɗin nan kawai a ƙarƙashin wannan gwamnati, an gina gidaje kusan 1,000 na Renewed Hope ɗin nan.
Kana ganin talakawa za su yarda da kai ga abin nan da kake faɗa, talakawan Najeriya, cewa da gaske ana ganin sauyi a cikin gwamnatin Tinubu?
Ai ni magana nake ta, kamar yadda na ce maki ɗazu, magana nake ta hujja. Ra'ayi za ka iya cewa a baka yadda ba wani abun ko rana tsaka Wani zai iya ɗauko tocila ma ya haska ya ce bai ga, yana so ya ga abin da yake faruwa.
Idan muka koma kan maganar taron da kake ƙoƙarin haɗawa a nan a arewa maso yammacin Najeriya na Arewa Media Summit da
Ba arewa maso yammaci ba, na arewacin Najeriya.
Na arewacin Najeriya gaba ɗaya, wanda aka zaɓi jihar Kano a matsayin inda za a gudanar da wannan taro. Menene a shi ita wannan taro ta ƙunsa da kuma me za a tattauna a wannan wuri?
To, wato shigen maybe abin da Maimuna ta faɗa yanzu shine abin da ya sa. Wato akwai gap, akwai matsala da zan ce tsakanin al'umma da gwamnati, wanda ba wai wannan gwamnatin kaɗai ba, yawanci koyaushe shi ɗan ƙasa ko talaka kullum laifin gwamnati yake gani ko kuma wani lokacin ma aibanta ta. So sannan akwai magana ta amfani da kafafen yaɗa labarai, jaridu, rediyo, social media wajen bayyana ra'ayi da kuma neman shugabanci na gari. So amma waɗannan abubuwan sai muka lura cewa na farko, waccan gaɓar ta farko, akwai kamar yadda na ce wannan gap ɗin na cewa babu yarda da juna ko kuma babu communication. Tunda rashin yarda da juna ne ya sa maybe wani ba zai zaɓe ba sai ka ba shi kuɗi. Saboda zai ce a in ma na yi zaɓen, in na zaɓi ra'ayina ma shirme ne, kaza kaza. Wani ba zai biya haraji ba saboda yana ganin cewa ba amfani. Ita gwamnati ana raba hankali, ba ta san okay mene in na yi daidai ne, mene in na yi ba daidai ba, ko mene in na yi za a ci yaba mun, mene in na yi zai ja mun zagi.
To Malam Abdulaziz, duba da yanayin lokaci, idan a ƙarshe idan za ku
Ai ban amsa tambayar ba ko kaɗan, kin katse ni. Kin gane? So wannan taro, idea ɗin shine ba wai taro ne na siyasa ba. Taro ne na kamar yadda muka kira abun kallon alaƙar al'umma da gwamnati da kuma yin amfani da kafafen sadarwa a kan yadda ya dace. Domin yes, kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin faɗar albarkacin bakinsa, kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin fitowa ya faɗi abin da yake ganin an yi daidai ko ba daidai ba. Amma akwai layi. Na ɗaya, layi tsakaninka da ƙasa da kuma layi tsakaninka da mutum da mutum. Ma'ana, ƙasar tana da haƙƙi a kanka kamar yadda kai ma kake da haƙƙi a kanta. Sannan kuma mutum ra'ayin bayyana ra'ayinka ba yana nufin cin zarafin mutum ba. Domin kamar yadda lauyoyi ke faɗi, ra'ayin 'yancinka yana ƙarewa ne daidai inda na wani ya fara. So kamar gona ce, za ka iya dole ya zamana cewa ka lura da iyaka wajen bayyana ra'ayi ko wajen abun nan da sauransu. Sannan kuma idan za ka yi magana akan ƙasa, ya zamana cewa bambancin siyasa ko kuma rashin gamsuwa da gwamnati bai sa kana aibata ƙasarka ba ko kuma kana yin abin da zai kawo matsala maimakon ya kawo gyara. To duk irin waɗannan shine ya sa muka shirya wannan taro domin zuwa a tattauna, kuma shi sa masu jawabai da muka zaɓa mun ɗauko daga ɓangarori da dama, yawanci ma ba daga gwamnati ba, malaman jami'a, masana a harkar da kuma masu amfani da kafafen sada zumunta ɗin da 'yan jaridu, domin a zo a ƙara ma juna sani, a fahimtar da juna ta cewa kamar yadda na ce, ina ne naka ya tsaya, ina ne nawa ya tsaya, sannan kuma wace hanya ce ta dace domin mu nemi shugabanci na gari mu kuma yi engaging gwamnati akan inda ya dace.
Wa ya ɗauki nauyin wannan taro?
To wannan taro na ofis ina ne da kuma ita gwamnatin Kano wadda ta ba mu venue domin mu hosting wannan taro, domin mutane da yawa babu kusan inda za ka ajiye mutane masu wannan yawa a gari. So shi gwamna ya tallafa mana ta hanyar yadda domin ya zama na cewa shi ne mai masaukinmu, ya ba mu amfani da.
A ƙarshe, Malam Abdulaziz, wani dalili ne da ku guda ɗaya da za ku gamsar da talakan Najeriya mai fama da tsadar rayuwa ya sake zaɓar Tinubu a shekarar 2027?
To dalili babba shine Tinubu shugaba ne wanda yake duba gobe ba yau ba. Sannan kuma yana ƙoƙari ya ga cewa an yi abin da zai taimaki 'ya'yanmu, ba wai abin da mu yau za mu ji daɗi amma goben mu ta zama cikin wahala ba. Sannan abu na ƙarshe wanda musamman a siyasance shine mu sani Najeriya ƙasa ce ba ta Ka kudu ba ce ba, ba ƙasar arewa ba ce, ƙasa ce tana ta mutanen kudu da arewa a haɗe. So mutanen kudu sun mara mana baya, musamman ma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mana adalci da daɗi ba daɗi, wanda magana Allah ba wai an yi gwamnatin Buhari da shi ba ne, kowa ya san haka, amma ya mara wa Buhari baya tun daga farko har ƙarshe, sannan da shi da sauran duka mutanen kudu da suka zaɓi gwamnatin Buhari sau biyu. So wannan adalci da yin daidai shine mu ma mu mara musu baya mu gama shekara 8 kamar yau.
Malam Abdulaziz Abdulaziz, ka yi magana game da arewa da kudu da sauransu. To abin da nake so masu kallon mu su sani a daidai wannan gaba, a ina kuka gano inda matsalar ku tafi yawa a tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya?
Ai ka san Najeriya wato unfortunately ƙasa ce da kusan tun daga farko an kafa ta akan ƙabilanci, saboda mun taso da shugabannin regions, wato na yankuna daban-daban waɗanda suke masu ƙarfi, sai ya zamana cewa sun yi ta gasa da juna, kuma kusan aka samu wani irin environment da ya zamana cewa Bayarabe yana ganin cewa shi ne gaba, Inyamuri yana competition da Bahaushe da sauransu. To wannan yasa akwai ƙabilanci da yawa. Shi yasa shugabancin Najeriya kusan duk sanda ɗan wani ɓangare yake kai, sai kaga 'yan wani ɓangare suna ƙoƙarin su nuna masa, su masa adawa fiye da kima. An yi, ba sai na yi tsaya dogon bayani ba, duk wanda ya rayu shekara 40, 50 ko fiye da haka a Najeriya ya san haka shine kusan tsarin siyasa.
Kana nufin ɓangaranci ne yasa ake ƙin shugaba Tinubu?
Akwai ɓangaranci wanda wani lokacin yana sa mutane ba su ganin abin nan, kuma babban abu
Musamman ya fi ƙalubale a arewacin Najeriya kenan.
Babban abun shine wasu daga cikin shugabanni suna kullum suna ƙoƙarin yin amfani da ƙabilanci domin cusawa shugaban da yake kan mulki, domin cusa ƙiyayyar shugaban da yake kan mulki akan mutanen da suka fito daga ɓangaren su. Ma'ana idan mun san abin da ya faru lokacin Jonathan, mun san abin da ya faru lokacin Buhari da Inyamurai suka zo suka yi ta da fitina. Mun san abin da ya faru lokacin Obasanjo. So duka wasu shugabanni kuma yawanci saboda interest ɗinsu ne, tunda ba su ba ne a mulki, sai su zo su koma su ta tunzura mutanensu domin su nuna.
Kana tunanin hakan ake yi wa gwamnatin shugaba Tinubu ne? Ɓangaranci?
Ai kowa san akwai wannan, ba wai akwai wannan magana ta ɓangaranci, domin akwai waɗanda su suna ganin cewa wannan ne kawai zai kai su ga mulki. Mun san abin da ya faru kafin zaɓen shekara ta 2023, wanda mutane da dama sun zo an yi ta ƙoƙarin fito da irin waɗannan sentiments ɗin domin nuna goyon baya ko kuma rashin nuna goyon baya ga wani. Kuma har yanzu akwai irin waɗannan abubuwan waɗanda ɓangarori daban-daban, yanzu misali Inyamurai da yawa bayan da za a ce kar su yi Peter Obi saboda suna ganin cewa ai dole sai Igbo ya yi shugabanci, ko kuma a'a wasu suna ganin dole sai ɗan arewa ya yi, ko kuma dole sai Bayarabe ya yi. So wannan is a national problem, ba na son na maida shi wai matsalar wani yanki, matsala ce tamu ta ƙasa. Shi yasa babban abin da ya kamata a ce ana dubawa shine me zai haifa wa ƙasar ɗa mai ido, me zai haifa wa ƙasar ɗa mai ido, sannan me zai taimake mu yau ya kuma taimake mu a gobe.
Ka yi magana akan cewa a taron Arewa Media Summit taro ne wanda ya gayyaci kowa da kowa. Kana nufin kun gayyaci waɗanda kamar 'yan jam'iyyun adawa kenan, ko waɗanda suke da kafafen sada zumunta ko kuma suke da wasu platforms da suke yaɗa labaransu?
Kwarai kuwa, duk yawanci waɗanda muka yi inviting, waɗanda dai daidai misali, saboda na ɗaya dai babban abun nan ɗin shine ba za mu iya gayyatar kowa ba, saboda shi kansa hall ɗin ba zai iya ɗaukar, maybe misali ba zai iya ɗaukan kowa ba. A yanzu haka, ya zuwa yau misali kusan mutum 1,500 waɗanda suka nuna sha'awar, waɗanda ma kenan suka yi applying ta website, banda waɗanda ma watakila ba su suna sha'awar sun ga abin amma ba su ma ga link ɗin da za su yi applying ba. So mutum 1,500 ba yanda za ka ajiye su a wuri guda, musamman ma kuma waɗanda suke ba 'yan Kano ba, waɗanda watakila in ka shirya taro ka invite mutum dole ya kamata a ce at least ko masauki ne ka bashi. So irin waɗannan abubuwan suka sa ba za mu iya buɗe ƙofa ga kowa da yake sha'awar halarta ba. Ko mun ji daɗi ƙwarai da gaske na cewa mutane suna da son tattaunawa, because shine ƙashin bayan Dimokuraɗiyya, tattaunawa kuma tattaunawa cikin mutunci da mutunta juna, tattaunawa waɗanda mutane masu mabambantan ra'ayi, kamar da na ce waɗanda muka duba su, waɗanda muka gayyato su kansu, waɗanda za su yi jawabai a wurin nan, mutane ne waɗanda suka zo daga mabambantan wurare da kuma mabambantan tunani da mabambantan jihohi ma. Kusan babu jiha ko kuma yanki a Najeriya waɗanda ba mu ɗauko mutum ba.
Kwana nawa kuka ɗauka za a yi wannan taro?
Eh to, taro ne na kwana na wuni guda, amma kuma akwai taro wanda yake za mu yi shi sa kamar na ce wancan ba taro ne na siyasa. Akwai taro na siyasa waɗanda za mu fara yi a ranar Lahadi, waɗanda wannan ya taƙaita ga magoya bayan jam'iyyar APC masu amfani da kafafen sada zumunta.
Muna godiya da ka ba mu lokacinka har muka yi wannan tattaunawa.
Madalla, na gode ƙwarai.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu gimtse shirin siyasar zamani, kamar yadda muka ɗauki rabin sa'a muna tattaunawa da babban hadimin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan yaɗa labarai, Abdulaziz Abdulaziz, tare da ni Usman Ma'azu da kuma abokiyar aikina
Maimuna Hadi Ibrahim.
Sannan da abokan aikina wanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, Sadiq Muhammad Fage, Salisu Ado Suleiman da kuma Nasir Abdullahi. Ni Usman Ma'azu nake cewa ku kasance tare da mu a wani sabon shirin siyasar zamani a wani makon. Bisalam.
DW Hausa, Hausa, Hausa.